أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, yan uwa musulmi masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yaye mana wannan musiba ta annobar corona wanda ta mamaye duniya, ta mamaye ƙasanmu a Najeriya. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare ƴan uwanmu da suke Kano. Allah Ubangiji ya yaye musu, ya yaye mana wannan jafa'i gaba ɗaya. Waɗanda suka mutu, Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suke fama da rashin lafiya na wannan lalura, wanda suke kwance a gida ko asibiti ko suke yawo ba su ma san suna ɗauke da ita ba, Allah Ubangiji ya yaye musu. Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Masu lafiyan kuma Allah ya ƙara musu lafiya, sanya mata albarka. Ina amfani da wannan dama, Allah Ubangiji ya ba ma ɗan uwanmu, a malaminmu wanda bai da lafiya, Sheikh Aminu Daurawa, da sauran malamai, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ya sa kafara ne ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe su da shi. Allahumma amin. Bayan haka, yan uwa musulmi, yau Allah ya kawo mu 11 ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1441, wanda ta yi daidai da 4 ga watan 5 na wannan shekara ta miladiya a 2020. Kada ku manta dai muna cikin suratu Yunus. Da izinin Allah za mu tashi a aya ta 45 insha Allahu na suratu Yunus. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana bayani game da kafurai masu makancewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da idondunansu, masu kurmancewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da kunnuwansu, waɗanda suka juya wa ƙur'ani baya, suka juya wa wato saƙon manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya, suka bijire, suka bauɗe, sannan suka zo kuma suna yaƙan addinin musuluncin, suna yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yana tunatar da su cewa yauma, akwai wata rana fa mai zuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kafirai masu bijirewa Allah su tuna da wannan ranan. Wannan ranan idan ta zo, to yahshuruhum, Allah zai tada su daga kaburburansu, ya tara su a filin hisabi. Tara su da tada su da Allah zai daga kaburbura, to za su ga ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar, za su ga kaman ba su zauna a cikin kaburburansu ba face wani yankin yini na yankin wani yini suka zauna kawai.
Duk da cewa sun daɗe, sun yi shekara da shekaru, shekaru dubbai, domin a lokacin suna ganin alƙiyaman ma ba za ta zo ba. Zance ne, tatsuniyoyin mutanen da ne, asatirul awwalin. Innahum yarawnahu ba'idan, suna ganin lallai ba zai ma taɓa yiwuwa ba a ce wata rana za ta zo har a ta da su bayan sun mutu kuma a musu hisabi a sanya su a wuta. To Allah ya ce idan lokacin ya zo za su ga a'a, yanzu yanzu su kwanta amma har an tada su cewa ga wutan da da suke ganin ba za su iya gamuwa da ita ba. Allah ce ka allam yalbathu, za su ga kaman ba su zauna a kabarburansu ba, illa sa'atan, sai dai wani yanki ne minan nahar na yini, wani yanki ne na yini, kaman daga safe suka yi baccin zuwa azahar har an tada su, ko kuma daga azahar suka yi baccin, bi ma'ana suka mutu, zuwa kawai faɗuwa rana har an tada su. Ba za su taɓa ganin cewa kamar sun daɗe a kaburburansu ba. Allah ya ce idan kafiran nan suka tashi da su da mabiyansu manya-manyan kafiran masu jagorantan ƙananan, to gaba ɗaya idan aka tada su gobe ƙiyama, to ya ta'arafu na bainahum, za su gane juna, za su tashi tsaf kamar sun san kowa kamar yadda suka san shi a nan duniya. Za su ga wannan sun san shi ga wannan sun san shi ga wannan sun san shi ga wannan, wanda da suke barna, wanda da suke sa su su yi ta'asa, wanda suke jagorantar su a kafirci, wanda suke jagorantar su a shirka, waɗanda suke hana su sauraron addinin musulunci, suke hana su musulunta, suke sanya musu gaba tsakanin su da addinin Allah da musulmi. Ya ta'arafuna bainahum, za su ga junansu kuma su gane junansu. Sai su riƙa la'antan juna, suna tsine wa juna, suna kushe juna, wane ka cuce ni, wane kun cuce mu, ashe abin da da kuke ɗora mu a kai ƙarya ne, gashi yau ƙaryanmu ta ƙare, ga makomanmu wuta, gashi gashi gashi, Allah tsine muku albarka. Su ba su ce Allah Ubangiji ya tsine muku, su la'anci juna, Allah ya sanya gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, lalle waɗanda suka ƙaryata gamuwansu da Allah, suka ƙaryata cewa Allah ba zai iya tada su ba, suka ƙaryata tsewan alkiyama, suka ƙaryata hisabi cewa idan an mutu an mutu babu tashi babu wani hisabi, ƙarya ne. Allah ce lalle waɗannan mutanen za su gamu da asara gobe kiyama. Idan kana so ka ga asararru waɗanda suka yi asara, su ne waɗanda suka je gobe kiyama suka yi asaran aljanna, suka yi asaran samun rahamar Allah, suka ga wuta ce makomansu. Wa ma kanu muhtadin, Allah ce ba su shirya ba, ba su yi rayuwan shirya ba, ba su yi rayuwa akan shirya ba a nan duniya, to babu shakka sun yi asara. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya rayuwa a nan duniya ba a kan tafarkin addinin musulunci ba, ba ta musulunci ya biya ya bauta wa Allah ba, to falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa wani aiki ba da zai aikata wajen musuluncin nan a matsayin aiki ne na lahira, ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, zai tashi a gobe kiyama wato cikin batattu, cikin waɗanda suka yi asara. A wata aya Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce shin ba zan ba ku labarin waɗanda suka yi asarar rayuka, asaran wato rayuwansu ba, wanda suka tozarta da rayuwansu, shine alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne waɗanda wato suka yi ayyuka akan ɓata, suka yi rayuwa akan ɓata, amma wahum yahsabuna, su a ganin su suna kyautata zato annahum yuhsinuna sun'a, cewa babu wanda ya kai su aiki mai kyau. Sai an je lahira sai ka samu Allah subhanahu ta'ala ba zai karɓa musu ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Allah ya ce wa manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kwantar da hankalinka ya Muhammad, yanda suke takalanka, suke cin mutuncinka, suke ƙaryata ka, su ce maka kai boka ne, kai ɗan tsubbu ne, kai mawaƙi ne, kai mahaukaci ne. Duk waɗannan abubuwa da suke yi fito na fito da kai, da fito na fito da addinin Allah da suke yi, ya Muhammad, imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. Allah ce in na ga dama sai in nuna maka alkawarin azabtar da su da halaka su da na yi tun a nan duniya, kana raye ka ga ƙarshen su. In na ga dama in maka haka ya Muhammad, ka ga ƙarshen su, ka ga yanda zan gama da su, ka ga yanda za a halaka su a idonka tun kana raye. Au na tawaffayannaka, in na ga dama ya Muhammad ba zan nuna maka sakamako a kansu ba sai bayan mutuwa a gobe kiyama mu nuna maka yadda za mu yi da su a jahannama. In na ga dama in nuna maka yadda za mu yi da su a nan, yadda za a kashe su a wajen yaƙi, a mai da su bayi, a halaka su. In na ga dama in nuna maka ƙarshen su tun a nan duniya. Au na tawaffayannaka, ko kuma in na ga dama ya Muhammad in bari ba zan nuna maka ƙarshen su ba, su yi ta yi sai ka mutu gobe kiyama in nuna maka yadda za a yi da su a gobe kiyama da wutan jahannama. Fa ilaina marji'uhum, ka barni da su kawai ya Muhammad, makomansu ɗin yana wajena, ba su su yi abin da suka ga dama, kai dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya Muhammad, makomansu yana ga wajena in ji Allah. Thumma Allahu shahidun, sannan ina tabbatar maka Allahu ni Allah shahidun, ni mai ba da shaida ne alama yaf'alun, game da abin da suke aikata, duk ina ganin su ya Muhammad, ni mai ba da shaida ne, ni mai shaida ne. Wa kafa billahi shahidan, Allah ya isi shaida. Mala'ikun Allah subhanahu ta'ala suna shaida akan ayyukan mutum. Wa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban wa kullu shay'in fa'aluhu mustatar wa kullu saghirin wa kabirin fi zubur. Duk abin da suke yana rubuce, duk abin da suke mun ƙididdige abin da suke mun rubuta shi, mun sanya shi a cikin littafi ya Muhammad. Allah mai shaida ne akan aikinsu. Allah ce wali kulli ummatin rasulun, duk wata al'umma in ji Allah mun aika mata manzo. Duk wata al'umma tana da manzonta na musamman da muka aika mata in ji Allah. Kamar yadda Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Lallai haƙiƙa mun aika manzo ga kowace al'umma. Saƙon da manzon yake zuwa musu da shi shine an i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku kaɗaita shi. Wajtanibu taghuta, ku nesanci ɗagutu, ku nesanci shirka, ku nesanci duk wani tsari wanda ba na Allah ba, wanda ba manzo ba ne ya zo muku da shi, ku nesanci tafarkin shaiɗan. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, Allah ce babu wata al'umma face sai wato da muka aika mata mai gargaɗi, mai wa'azi. Saboda haka likulli ummati wa likulli ummatin rasulun, kowace al'umma mun aika mata nata manzon. Fa idza ja'ahum rasulun, idan suka karɓa suka yi aiki, da wanda suka ƙi karɓa su yi aiki su bi manzon, Allah ya ce akwai ranar tashin ƙiyama za a kawo waɗannan mutanen a tara su a filin ƙiyama, a kawo manzon da aka aika musu ɗin ya tsaya gabansu ya ba da shaida. Fa'iza ja'a rasuluhum, idan manzonsu ya zo, manzon shi zai ya san wanda suka yi imani da shi a lokacin da ya zo da saƙon, kuma ya san waɗanda suka kafurce masa, suka yi fito na fito da shi, suka yaƙi addini da aƙidar da ya zo da ita. A manzon duk zai zo ya tantance su, domin kowane manzo shaida ne ga al'ummansa da aka aike shi a gare su. Ya san wanda suka yi imani da shi lokacin yana raye, suka yi imani da shi, suka yadda da shi, ya san kuma waɗanda suka kafurce masa, suka yaƙe shi, suka bijire masa. To idan manzon ya zo ya ba da shaida, Allah ce qudiya bainahum bil qisti, Sai a yanke hukunci tsakaninsu da adalci. Mumunai wanda suka bi wannan manzon, suka yi imani da shi, suka ansa kiransa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai su je aljanna. Waɗanda suka kafurce, suka bauɗe kuma suka ƙi imani da manzo da karɓan saƙon da ya zo da shi, Allah ce sai su je wuta. Wannan shine adalcin da Allah zai a tsakaninsu, wahum la yuzlamun, babu waɗanda za a zalunta. Musulmi wanda suka yi imani da manzon suka bi shi, Allah ba zai taɓa zaluntansu ba ya sa su a wuta. Waɗanda suka bauɗe kuma suka kafurce, suka ƙi imani da manzon, suka yaƙe shi, ba yanda za a yi su je aljanna, domin Allah ya haramta aljanna ga kafiri, Allah kuma ya haramta wuta ga musulmin da ya miƙa wuya ga Allah ya yi imani da shi. Saboda haka Allah zai hukunci na adalci a tsakaninsu a wannan ranan. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ya na sai ka ji kafirai suna cewa, ka ya Muhammadu, mu ka dame mu kullum azaba, za a mana azaba, za a sa mu a wuta, za a mana kaza, kai za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi, ai sai kun gani, sai kun yi kaza. Kai ya Muhammad, za ka ji suna ce mata hadhal wa'adu, wai wannan alkawarin kiyaman da kake cewa zai zo, za a mana azaba, za a tsaye da mu gaban Allah, a mana hisabi, mu je wuta, a yi kaza kaza. Mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin, yaushe ne wannan alkawarin ne zai cika in ku kuna kan gaskiya, kai Muhammadu da mutanenka da wanda suka yi imani da kai, in yaushe ne azabar ta zo mana? Mu fa tun ma kaka da kakanni kullum muna jin zancen kiyama kiyama, kakanninmu haka suka rayu, za a yi kiyama, za a yi azaba, za a yi kaza kaza, sun shuɗe ba su ga komai ba. Iyayenmu sun zo, su ma sun ji wannan hiran, za a yi kiyama, akwai jahannama, akwai kaza, sun shuɗe sun tafi. Mu ma gashi nan tun muna yara muna ji, har yau ga mu garau. To idan azabar tana nan, kar a bari ma sai mun je kiyamar mana, a jawo ta yanzu ta same mu, mu ganta ma, a sauko mana da ita mana. Mu yanzu ma muke son ta, mu yanzu ma muke son ta. Shine har suna ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika, idan ka je suratul Anfal, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minan fa amtir alaina hijaratan aw itina bi azabin alim. Ya Allah, idan wannan Qur'anin da ka saukar wa Muhammadu da gaske ne, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan azaba na duwatsu daga sama. Idan wannan bai samu ba, fatina bi azabin alim, duk wata azaba dai da ta samu kawai, any available azaba, ya Allah a sauko mana da shi kawai. Suna gaggawa wai annabi ya dame su, a kawo azabar a jawo ta kawai ta zo duniyar kawai, ba sai an je lahira ba. In ko Muhammadu da gaske yake da shi da sahabansa, a mana haka ɗin. Haba, an dame mu, kullun hisabi, kullun azaba, kullun jahannama, ka hana mu sakewa, ka hana mu walwala, eh? Kullum abu ɗaya a baki, ba wanda ya taɓa ganin shi. To mu muna son a jawo shi duniyan ya zo tun yanzu, mun yafe masa an je kiyama. Allah ya ce wa manzonsa, kul, ka gaya musu ya Muhammad. Ka duba Allah da yake faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin ansan da zai riƙa faɗa musu, domin annabi la yantiqu anil hawa, Baya magana akan son bisa raɗin kansa ko bisa son zuciyarsa, in huwa illa wahayun yuha, sai abin da Allah ya masa wahayi ya faɗa shi yake faɗa. Qul ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ji Allah, ka gaya musu, la amliku li nafsi darran, ni wato bani da ƙarfi, bani da iko da ya mallaka mun in saukar da wata cuta ko wata azaba ko wata ukuba akan wani. Wannan ba ɓangare na ba ne, wannan ba fage na ba ne. A'a, nawa isar da saƙon Allah ne kawai nawa. Amma un jawo azaba, un jawo jahannaman ta zo muku a nan duniya, un saukar muku da bala'i, to ni ban mallaki wannan ba, ba fanni na ba ne, wannan ba ɓangare na ba ne. Wala naf'an, haka nan ma ba ɓangare na ba ne un jawo wata rahama ta shafi al'umma, ko in jawo aljanna gata ga ku ga musulmai suna shiganta tun a nan duniya, ko in jawo muku jahannama. Manzon Allah ya ce wannan ba fage na ba ne, bani da wato abin nan, bani da ikon mallakan wannan bisa raɗin kaina, illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya so shi zai yi. Ni nawa in isar muku da saƙon Allah, ba aiki na ba ne in jawo azaba ko in jawo rahama, wannan ba nawa ba ne. In Allah ya ga dama zai muku abun da kuke so, amma wannan ba ɓangare na ba ne, ni nawa isar da saƙo ne kawai. Sai dai likulli ummatin ajalun, kowace al'umma tana da ajalin da Allah ya ɗebe mata. Kowane mutum suna da lokacin da Allah ya ɗebe musu na cewa in lokacin ya zo to kowa zai mutu ya koma ma Allah. Nan ne zai gamu da abin da yake zumuɗin ya gamu da shi ɗin, nan ne zai gamu da azabar da yake gaggawa a kawo masa ita tun yana duniya. Likulli ummatin ajalun, kowace al'umma tana da iya lokutan rayuwanta da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu. Fa idza jaa ajaluhum, idan wannan lokacin tafiyan nasu yayi, fala yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu koda na minti ɗaya ba, koda na saƙon ɗaya ba, koda ƙasa da ƙyaftawan ido, Allah ba zai jinkirta musu ba. Wala yastaqdimun, ko ba za a ɗan ƙara musu lokaci sama da yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiba musu, ya ƙayyade musu, daidai da na minti ɗaya ko na saƙon ɗaya ko ƙasa da saƙon ɗaya, Allah ba zai jinkirta musu ba. Na'am.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟ أثم إذا ما وقع آمنتم به؟ الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ƙul, ka faɗa musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ara'aitum, wai ba kwa tunani ne, ba kwa gani ne, ba kwa la'akari ne, in atakum azabuhu bayatan, ya za ku yi idan Allah ya kawo muku azabar da daddare, da daddare kuna bacci, bau kawai sai azabar abin da kuke roƙon Allah ya kawo muku shi da daddare. Auna haran, in ya ga dama kuma ya zo muku shi da rana, ƙarara ido na ganin ido ku ga halakanku. To wai idan Allah ya muku wannan, ma za yasta'jilu minhu almujrimun? To idan Allah ya muku, ya kawo muku abin da kuke gaggawa, abin da kafurai suke gaggawa kullum a kawo shi, a mana ɗin, a mana ɗin, to me za su ce ne, ya za su kasance a yayin da Allah ya kawo musu abun da daddare ko da rana? Abinda suke gaggawan a kawo musu ɗin gashi ya afku da su yau da daddare ko kuma da rana ƙarara. Allah ce to mu ɗauka idan ya zo muku haka, Allah ya muku haka, A thumma idza waqa'a amantum bihi, a lokacin da kuka ga halakar ne za ku yi imani da manzon, za ku yi imani da Allah, za ku yi imani da Alƙur'anin? A wannan ƙurarren lokacin ne bayan mutuwan ta saukan muku, bala'i da azaba da halaka ta saukan muku, a lokacin ne za ku yi imani? A lokacin ne za ku yi sallah? To ai lokaci ya ƙure banda wauta. Kana cewa wai kai ba za ka imani ba sai ka ga azaba. To wai ga azaban nan an saukar da ita, kana bacci kawai ta mamuye ka ko ina ta maka bazata. A lokacin ne za ku yi imanin ku bauta wa Allah ɗin har ku yi salloli, ku fidda zakka, ku je hajin, ku yi komai ɗin? Wannan irin imanin Fir'auna kenan, wanda imani a wannan die minutes baya amfana. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa'atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ku duba, ya ce irin imanin Fir'auna shine imanin da suke roƙo kenan, sai sun ga azaba ƙararrara ta fara dabaibaye su, ta fara halaka su, wai a nan ne za su yi imani. Allah ce to irin imanin Fir'auna kenan. An masa wa'azi, an aika masa Annabi Musa da Annabi Harun, an masa gargaɗi ya daina cewa shi Allah ne mafi ɗaukaka, ya bar banu Isra'il, ya daina azabtar da su, ya daina azabtar da mutane, ya bar annabawan Allah su isar da saƙon Allah, addinin Allah ya yaɗu. Fir'auna ya ce a'a. Aka tura Annabi Musa ya ɗauko banu Isra'ila ya tsallake da su da daddare. Fir'auna da ya ji labari sai ya biyo su. Allah ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahara, muka tsallakar da banu Isra'ila daga kogi na Nilu. Fa atba'ahum fir'aunu, fir'aunu ya bi su wa junuduhu da rundunansa gaba ɗaya, adwan baghyan, don ta'addanci, wa adwan da kuma ƙiyayya. Hatta idza adrakahu al-gharaq, sai da Fir'auna ya shiga ruwa, ya ga hallaka, yana shan ruwa zai mutu. Qala, a wannan lokacin ne da ya ga halaka, ya ga azabar Allah, ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Na yi imani da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai wannan abinda banu Isra'ila ɗin nan, wannan da banu Isra'ila suke bautawa. Wa ana minal muslimin. Yau na musulunta, na musulunta yanzu. Allah ya ce al'ana Fir'auna, a wannan irin ƙurarren lokacin shine zaka musulunta? Wa qad asaita qablu, da can an maka wa'azin, an soka da musuluncin, an soka, an jawo ka, an nuna maka ayoyi, an lallaɓe ka, an bi ka da lalama kaki. Wa kunta minal mufsidin, ka zaɓi ɓarna da yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, sai yanzu da kaga halaka zaka musulunta? Allah ce ban karɓi imaninka ba. Fal yawma nunajjika, yau za mu tseratar da gangan jikinka. Fal yawma nunajjika bi badanika, za mu tseratar da kai gangan jikinka gaba ɗaya bayan ka mutu. Litakuna liman khalfaka ayatan, domin ka zamanto aya ga waɗanda suke bayanka. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, mafiya yawancin mutane ga ayoyinmu ba sa imani. To wai irin wannan imanin Fir'aunan ne suke so su yi. To Allah ya ce to idan azaba ta dabaibaye kakan ai babu zancen imani. Allah yana ce a cikin suratu al-Isra, a cikin suratu abin Nisa, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Wa laysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Allah ce tuban wanda muke karɓa, musuluncin wanda muke karɓa shine wanda yake aikata abu a rashin sani, a jahilci, yayin da aka zo aka masa wa'azi, aka nuna masa, aka fayyace masa ayoyin Allah, Qala inni tubtu al'an, hey ya ce shi hey ya tuba, ya tuba ya bari. Allah ce wanda muke karɓan tuban su kenan. Amma ba ma karɓan tuban mutanen da suke aikata kafurci, suna kafurci, ayyuka irin na kafurci na shirka, a musu wa'azi su ƙi karɓa, sai lokacin da mutuwa ta zo ta riske su, ya ce inni tubtul ana, na tuba yanzu. Walallazina yamutuna hum kufar, haka bayan mutum ya mutu kuma akan kafurcin ya ce ya tuba a lahira, Allah ya ce ba ma karɓa. Matukan mutum ya zo gargara, wato yana irin minsharin mutuwan nan na zare rai, Allah ce ba ma karɓan tuban mutum a wannan lokacin. Allah ya ce irin waɗannan mutanen mun tanada musu azaba mai raɗaɗi. To mutum sai da ya fara minsharin mutuwa za a zare ran shi, balagatin ruhul hulqum, rai ya zo makogoro zai fita. Sai mutum ya ce a to yanzu na musulunta, a insha Allah yanzu zan fara sallah, ai insha Allah yanzu zan fara zakka, insha Allah bana za ni haji, bana zan fidda zakka. Ina lokaci ya ƙure. Allah ya ce mun tanada ma waɗannan azaba mai raɗaɗin gaske, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wa inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tuban bawa matukan bai kai gargara irin minsharin mutuwa ba. Inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Allah yana shimfiɗa hannayensa da daddare don ya karɓi tuban waɗanda suka saba masa da rana, ya shimfiɗa hannayensa da rana domin wanda suka saɓe shi da dare su zo su tuba. Allah ƙofar tuba a buɗe take har ranar da rana za ta fito daga mafaɗanta. To ya jama'a, mutum idan ya gane gaskiya ya gaggawa ya bi kawai. Wannan shirme ne mutum ya ce sai ya ga azabar Allah ƙarara. Allah na tuba, astaghfirullahi, kamar irin ciwon koronan nan da ya addabi duniya. Waɗansu wurarenmu, waɗansu garuruwanmu, tun kafin abun ya shiga aka yi ta ƙoƙari, jama'a likitoci suka yi ta faɗakarwa, jami'an lafiyanmu suka yi ta faɗakarwa, duniya ta yi ta faɗakarwa, aka ƙi, aka ce koronan banza, koronan kaza, ya za a hana mu kaza, ya za a hana cuɗanya, a hana zuwa makarantu, a kulle masallatai, wa ya mutu? Ai ba a ga wanda ya mutu ba. To kaga yanzu a summa idza waqa'a, sai yanzu ne kenan da aka fara mutuwan amantum bihi, aka yadda cewa akwai ta kenan. Daga ƙarshe kuma an zo an kulle kasuwannin, an kulle garuruwa, an kulle wuraren ibada ɗin kuma daga ƙarshe da aka ga mutuwan. To me amfani sai an mutu a ce an yadda da kaza, an yadda da ayar Allah? Wannan kuskure ne. Ana ɗaukan precautions, ana ɗaukan matakan kariya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki dai mun san idan mutum yana sallah ya riƙa wasa ma, ya riƙa dube-dube, riƙa taɓe-taɓe babu kyau. Amma Allah Maɗaukakin sarki yayin da ake fuskantar abokan gaba, Allah Maɗaukakin sarki ce khudhu hidrakum, ku ɗauki matakan tsaro. Kafirai, wadda alladhina kafaru law taghfuluna an amtiatikum wa amwalikum wa aslihatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Kafirai a wajen yaƙi kullum suke suna cewa ku bari ai in lokacin sallah yayi musulmai suka tada sallah, dama za su yi ruku'i da sujada, za mu yi amfani da wannan daman mu afka musu, mu kashe su, mu gama da su gaba ɗaya, mu lashe su. Kaga sai Allah ya ce to khudhu hidrakum, ku yi sallan kuna riƙe da makamanku, kuna riƙe da bindigoginku. Ku duba mutum yana sallah yana riƙe da bindiga, kuma inda wani abu zai bullo yana cikin sallan zai kokin ya harba. Mu duba irin wannan motsin, duk da zaman lafiya sallan ma bata yiwu ba, sai a ce ka yi ba'adi. Kai wata sallan ma a ce in ka juya ma alƙibla baya ma ta ɓaci. To bindiga yayin da kai kokin za ka yi harbi kana sallah, za ka iya juya baya ka bi maƙiyinka a duk inda ya fito, kuma sallan ta yi. To ashe ba a ɗauki matakan ba tun kafin su afka ɗin, ba a ɗauki matakan ba, aka raba mutane su yi sallan kashi biyu. To abubuwa yakan canja.
Al-hukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adaman. Hukunci yana juya tare da illa. Idan illa ta zo sai hukunci ya canja, in illan babu sai hukunci ya tafi, in illa ta zo sai hukunci ya dawo. To saboda haka Allah Ubangiji ya yafe mana. To kafirai haka suke, ko Allah ya saukar musu da azaba. Allah ce, ah, wai sai an saukar da azaban ta fara ƙona ku ta halaka ku ne za ku yi imani? Wa qad kuntum bihi tasta'jilun, da kuna gaggawan a saukar muku da azabar, kuna gaggawa da zumuɗi a saukar muku da ita, to ga ta nan an saukar muku da ita, yanzu ne za ku yi imanin? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Thumma qila lil ladhina zalamu, sai a faɗa wa kafirai da mushrikai. Az-zulmu a nan wato bi ma'ana al-kufru wa shirku. Kafircin shine Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Shirkan kuma Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. والذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن هم مهتدون. Wato zulmu a nan zulmun ne mukhrijul lil milla, zulmun ne irin na kafurci wanda suka zalunci kansu ta hanyar kafurci da zaɓa ma kansu kafurci da rayuwa akan kafurci da faɗa da addinin Allah, ko kuma wanda suka zaɓa ma kansu shirka da rayuwa akan shirka da haɗa Allah da wani. To a gobe kiyama sai Allah ya ce musu idan an tada su bayan sun ɗanɗani azabar duniya, gobe kiyama idan aka sanya su a wutan jahannama sai Allah ya ce musu zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azaba ta dawwama madawwamiya. Subhanallah, ku ɗanɗani azaba madawwamiya ranan da babu ranan ƙarewanta, babu ranan fita, babu ranan rabuwa da ita, babu bata da ranan sassauci. Ku ɗanɗane ta, kamar Allah ya ce fazuqu falan nazidakum illa azaban. Ku ɗanɗana, ba za mu ƙara muku ba abin da za mu ƙara muku sai wata azabar mai raɗaɗi da tafi wanda kuke ɗanɗana. Idan Allah ya ɗanɗana musu, ya ɗanɗana musu, ya ce hal tujzauna illa bima kuntum taksibun? Ai kun cancanci a sakanta muku da sakamakon da ya dace da irin ayyukanku. Wato irin wannan azabar wutan jahannama da kuke ɗanɗana, ai dama ba za mu sakanta muku da wani abu ba in ba azabar wutan jahannama ba, sakamakon irin aikin da kuke yi, jaza'an wifaqan, ai sakamako ne wanda ya dace da irin ayyukan da kuke yi ko kuma kuka aikata a rayuwanku ta duniya. Allah Ubangiji ya tsare mu gaba ɗaya. Na'am.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am, Allah ce wa yastanbi'unaka, za ka ji suna tambayanka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tambaya ta izgili, tambaya ta gatse, tambaya ta wulaƙanci. Wai a haƙƙun huwa? Ya Muhammadu, da gaske ne akwai azabar? Da gaske ne za a yi kiyamar? A iko Allah, ashe da gaske ne fa abin da kake faɗa, ashe za a yi kiyama ko? A'a, ashe za a kawo jahannama, har ma wani abu jahannama. Kul, ka gaya musu i, ka gaya musu i, da gaske ne. Kun ga nan kamar Hausa, i, ka gaya musu i, azabar tana nan kuma za ta zo, kuma za a jahannaman tana nan. Wa rabbi, kuma na rantse muku da Ubangiji na, innahu la haqqun, azabar da gaske ne, tashin kiyaman da gaske ne, hisabin ma da gaske ne. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba masu tserewa Allah ba ne.
Ba za ku taɓa tserewa Allah ba, ba za ku taɓa gagaran Allah ba subhanahu wa ta'ala, ba za ku taɓa ɓace masa ba. Allah ce walau anna, ranan da kafirai za su ga azabar Allah, su ga wutan jahannama, to law anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bi, da dukkan wani rai da ya mutu da a kafurci, da duk wani rai da ya mutu da shirka, da duk wani rai da ya mutu yana mai bijirewa Allah, mai bijirewa Alkur'ani, mai bijirewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi a lokacin da za su ga jahannama, to da za su yi burin da duk abin da yake doron ƙasan nan nasu ne za su iya ba da shi domin su fanshi kansu daga wutan jahannama ɗin nan. Da duk abin da yake doron ƙasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wata aya, yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawaddul mujrimu, kaga gobe kiyama kafirai za su yi burin, wato da mushrikai za su yi burin law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani, ina ma gaba ɗaya su ba da ‘ya'yan da suka haifa, in dai zai zamanto musu fansa, za a fanse su daga shiga wutan jahannama in sun ba da ‘ya'yansu, wallahi da za su iya ɗaukan ‘ya'yan da suka haifa su ba su, su bayar a sa su a wuta don su tsira. Kai wa sahibatihi, da za su iya ba da matayensu ma, ranan gobe kiyama kafiri zai yi burin inda zai ba da matan shi a ƙona ta shi ya tsira, da ya bayar da ita. Kai wa akhihi, da zai iya ba da ƙannansa da yayyunsa maza da mata, da za a karɓe su a sa su a wuta shi ya tsira, wala da yana so. Wa fasilatihi allati tu'wihi, da dukkan danginsu da jama'arsa da ƙabilarsa a sanya su a wuta gaba ɗaya, da za a bashi zaɓi da zai yadda, matukan zai tsira. Kai Allah ya ce wa man fil ardi jami'an, kai da duk wanda wani mutum da yake doron ƙasan nan gaba ɗaya inda za a bunka su a wuta a bashi zaɓi da ya yadda a sa kowa a wuta, thumma yunjihi, shi a tseratar da shi. To kaga Allah mai ce da za su yi burin lallai lallai duk abin da ke ƙasa za su iya ba da shi doron ƙasan nan domin su tsira. Wa asarrun nadamata, Allah ce za ka ga sun ɓoye nadama a zuciyansu, suna nadama a ɓoye, suna cizon yatsa, suna kaɗa kai, suna tafa hannu haka, suna jujjuya hannaye. Lamma ra'awul azaba, lokacin da suka ga azaba ga tinan ana tura ƙeyansu ma malam, za a je a jefa su cikin wutan jahannama. Allah ce wa qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci a tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamun, ba za a taɓa zaluntansu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, za mu dakata a nan saboda lokacin namu. Allah Maɗaukakin sarki yawa ɗan kaɗan da muka yi albarka. Za mu yi amfani da wannan daman insha Allahu mu ansa a tambayoyi. Ga tambayoyinmu na yau kaman haka. Mai tambaya ta farko yana cewa, malam, menene hukuncin wanda yake azumi kuma yana zuwa gidan kallo? To wannan ya kuskure, ya rage kamalan azuminsa. Watan azumin Ramadana ba watan kallo ba ne, wata ne na karatun Ƙur'ani, wata ne na istighfari, wata ne na hailala, wata ne na yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan alkhairi. Kallon ya koma akan Ƙur'ani, ba wai a je a kalli kiɗe-kiɗe ko ƙwallo ko TV ko waɗansu fina-finai ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya kamata a koma a natsu a riƙa istighfari. Tambaya ta biyu, mai tambaya ce, assalamu alaikum malam, zan iya shan ruwa idan na ji kiran sallah da ake sawa a gidan rediyo?
Ansa a nan a'a, matukan ana kiran sallah a anguwanku, ka yi haƙuri in an kira sallah a anguwanku a ka ci abinci. Wataƙila wannan kiran sallan ba na nan garin da kake ba ne, akwai bambancin lokaci tsakanin wani gari da wani gari. Wataƙila kiran sallan wani gari ne ka ji. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta uku. Assalamu alaikum. Malam, ina neman addu'a daga gare ku da sauran ‘yan uwa musulmi, da fatan Allah Ubangiji ya saka muku da gidan aljanna, daga Adamu ɗan almajiri, Nasarawa, Kaduna. Ya Adamu, Allah Ubangiji ya biya maka bukatunka na alkhairi, ya kare ka daga dukkan abin da baka so na sharri. Mu ma a riƙa sanya mu a addu'o'in Adamu. Allah ne ya san daga bakin waye zai karɓa. Kai ma Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna da dukkan al'umman musulmi. Allahumma amin. Mai tambaya ta huɗu yana ce, assalamu alaikum. Malam, wacce addu'a ce mutum zai riƙa yi idan yana neman haihuwa? Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To, mutum ko da Hausa ya yi addu'a, ko da Hausa ya yi addu'a, ko da kowane harshe ya yi addu'a, babu wata addu'a ta musamman da za a ce gashi addu'a ce ta haihuwa. Allah ka bani ɗa, ko da Hausa, ya Allah ka bani haihuwa, Allah ka bani ɗa na gari, Allah ka bani haihuwa, ko da Hausa ka riƙa maimaitawa kana addu'a, kana karatun Ƙur'ani, kai na filfilu, kai faɗi wannan da Hausa, insha Allahu tabaraka ta'ala Allah yana ji. Allah bai taƙaita karɓan addu'a da cewa sai an yi ta da larabci ba, matukan mutum bai iya larabcin ba. Wannan shine kenan. Mai tambaya ta biyar yana cewa, assalamu alaikum. Shin malam, mace za ta iya tambayar mijinta saki ne idan ta ga kamar tana cikin kunci kuma shi mijin bai damu ba? Kuma malam, akan wace hujjoji mace za ta iya neman saki? To mace idan tana cikin kunci na ba ta samun haƙoƙinta na aure da musulunci ya zayyana, ko kuma mijin nan baya sallah, baya ibada, ko kuma musuluncin nan yana mijinta ɗin yana yawan saba wa Allah da shaye-shaye irin na giya da makamantansu. To mace farko abin da za ta yi dai ta kai ƙara ne, ta kai ƙara ga iyayenta da magabatanta, ta nemi ta yi wa mijin nasiha da farko, ta masa nasiha, idan bai ji ba ta samu abokanansa ta faɗa musu su faɗa masa aminansa, ta samu limamin anguwa ko malami da wannan miji yake sallah, a masa nasiha, a masa wa'azi. Idan abu ya gagara sai a nemi kuma magabatanta da magabatan shi a zauna, ga halin da wane ya shiga. Idan ciyarwa ne ya kasa, tana cikin kunci, to sai a duba da yana ciyarwa ɗin, yanzu me yasa baya ciyarwa? A bashi ɗan tazara, ɗan lokaci har Allah Ubangiji ya yassare masa. Idan abu bai yiwu ba, to sai a zauna da magabata, su ne za su ɗauki mataki. Allah Maɗaukakin sarki ce, wa in khiftum shiqaqa bainahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A sanya iyaye da magabata a tsakani, duk matakin da suka ɗauka yayi. Idan babu iyaye da magabata, to sai a kai abun kotu. Kotu ne take da ikon raba aure, ita ma za ta duba ne wato a ta fuskan shari'ar musulunci. Wannan shine. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Mai tambaya ta shida yana cewa, assalamu alaikum malam, menene matsayin wanda yake wato ƙuntata ma wani daga isiya wato falwaya? To ƙuntata ma wani babu kyau, matukan ba tare da wani haƙƙi ba. Ƙuntatawa babu kyau. Allah Ubangiji ya hana la darara wa la dirara, kar wani ya cutar da wani, a zauna lami lafiya, kar wani ya mai da kuma martanin cutar wanda aka masa. So a zauna a duba me yake haddasa hakan, a yi nasiha, a daina, wannan bai dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yana ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda baya cutar da ƴan uwansa musulmi da hannunsa ko da harcensa. Wannan shine. Mai tambaya ta bakwai yana ce, assalamu alaikum malam, menene hukunci wanda baya sallar tarawihi? Na gode, daga maman Abubakar Malali. To wanda baya sallar tarawihi gaskiya ya yi asarar lada mai ɗimbin yawa a cikin watan Ramadana. Amma sallar tarawihi kamar yadda muka sani nafila ce, Allah bai kallafa, bai sanya shi dole dole ya tirsasa akan ayi ba. Abinda Allah ya tirsasa ya wajabta akan musulmi su ne salloli guda biyar: asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, su ne wanda Allah zai tambayi mutum gobe kiyama. Salloli na tarawihi kuma idan mutum bai yi su ba ya yi asara mai ɗimbin yawa, domin hadisai da yawa sun nuna falala cewa wanda ya yi kama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya yi tsayuwan watan Ramadana na sallolin tarawihi yana mai imani da sallan don neman lada, Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Sannan wanda ya tsaya tare da limami a sallan tarawihi har aka sallame ta tare da liman, kutiba lahu qiyamu laila, za a rubuta masa ladan wanda ya tsayuwan dare. Saboda haka akwai albarka, akwai alkhairi a tsayuwan watan tarawihi, a sallolin tarawihi. In mutum bai yi ba to ya yi asara mai ɗimbin yawa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Amma ba za a ce azumin shi babu ba ko azumin shi bai yi ba don bai yi tarawihi ba. Mai tambaya ta takwas yana cewa, assalamu alaikum malam, menene matsayin azumi na saboda na yi mafarki? To idan mutum ya yi mafarki ba abin da ya fito masa, babu komai, azuminsa yana nan, kuma babu wanka a kan shi saboda ba abin da ya fito masa. Amma idan mani ya fito wa mutum kuma mafarkin da ya ɗin da rana ne lokacin da aka haramta cin abinci, to azumin shi yana nan ƙalau lami lafiya. Abin da ya wajaba a kansa shine ya je ya yi wanka, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum fattaqullaha mastata'tum. Annabi ya ce idan na umurce ku da abu ku yi shi gwargwadon iyawanku. Allah baya ɗora mutum abin da ba zai iya ba. Mafarki da fitan mani idan mutum yana bacci dare abu ne ba bawa ba ne ya jawo wa kansa, abu ne wanda ya zo masa ba bisa zaɓinsa ba. Saboda haka wankan janaba ne kawai zai ya ci gaba da wato azuminsa. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana, ya mana albarka. Za mu dakata a nan da fatan Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya yi wa shugaban ƙasarmu albarka, ya masa kyakkyawan jagora. Allah ya yi wa gwamnanmu na Kaduna kyakkyawan jagoranci a bisa abin da yake na kare rayuka da dukiyoyi da kuma gyare-gyare na gari, da gwamnoninmu gaba ɗaya na jihohin Arewa ƙoƙarin da suke na kare rayuka, da dukkan ƙasarmu Najeriya da gwamnonin ƙasar gaba ɗaya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.